بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na Sharhu Sunna, al-Imam al-Barbahari yana mana bayani game da neman halal da kuma ƙa'idoji da dokokin kuɗi ko dukiya, da rashin amfani da atifa wurin warware al'amarin kuɗi, tun da wani kayan sata ne a hannun shi, in mun saci kayan shi ba mai laifi ba, tun da wani azalimi ne, in mun saci kayan shi wato daidai da daidai. Irin wannan tunani da shaidan ke kawowa, malam ya ce kada ka yi haka. Ahlus sunna baya wannan, domin ranar kiyama za a yi maka hisabi, tunda dukiyar na hannun shi, shi yake da amanar riƙe ta, ko da ba ta halal ba ce, to kai ba a baka hurumin ka je ka ƙwace ba, kai ba hukuma ba, kai ba alƙali ba, baka da daman cewa za ka karɓi dukiyar shi. Kun ji yadda wasu har al'amarin ya kai ga cewa idan an tara titi, wanda ba musulmi ba ko wanda suka hukunta ba musulmi ba, aka ƙwace kuɗin shi a hanya, wai sun ƙwace fai'u, sun ƙwace halal. Wannan duka wahayi ne na shaidan. Baka da daman yin haka har sai in mai mulki ne musulmi ya ja jagorancin yaƙi, aka tafi, kafirai suka gudu suka bar dukiyarsu, wannan shine fai'u. Ko aka yi yaƙi aka ƙwace dukiyan waɗanda ba musulmi ba, wanda ake kira su zo ga musulunci ko wani abu kamar haka, wannan ganima kenan, to shi ma ya halatta. Amma babu ɗayan waɗannan, a ƙwace dukiyan wani la ya juz. To yau ma darasinmu yana da alaƙa da wancan na makon da ya wuce. Malam ya ce wal makasibu ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaqun. Menene halal, menene sana'a da za kai ka samu dukiya? Duk abin da ya bayyana gare ka cewa halal ne, to wannan a sake yake, kai aiki da shi. Abin da yake halal ne, ya tabbata da hujja halal ne, to ka nemi dukiyanka na rayuwar duniya da shi. Illa ma zahara fasaduhu, sai fa abin da ya bayyana cewa wannan ɓatacce ne, bai halatta ba musulmi ya kutsa. Menene al'asulu fil ashiya? Al'ibaha. Asali a komai, haka kasuwanci, al'asulu fil mu'amalat al'ibaha. Duk wani abu na mu'amala asali halal ne har sai in shari'a ta haramta. Asali a kasuwanci, kowane irin kasuwanci za ka yi halal ne, sai in shari'a ce ta ce banda siyar da abin da yake taɓa ƙwaƙwalwa, banda siyar da abin da baka mallaka ba, banda siyar da abin da yake haramun, banda siyar da abin da yake bai ma ɗan adam amfani. Waɗannan abubuwan da aka zayyano su, to su ne kawai haram, amma komai halal ne a kasuwanci, a mu'amala gaba ɗaya, a sha'anin aure, komai halal ne har sai in shari'a ce ta haramta shi, ta hana shi. Ku bani misalin mu'amala kuma. Na ba ku misalin aure, kasuwanci, da mene? Na abinci. Cin abinci, kowane abinci halal ne har sai in shari'a ce ta faɗa maka sunan wasu cewa su banda su haramtattu ne. Da mene kuma? Tufafi ma, kowace irin tufafi za ka sa halal ne har sai wanda shari'a ta zayyana, kamar libasu shuhura, kamar libasun nisa, tashabbuhu bin nisa, tashabbuhu bil kuffar, ko wanda ya wuce idan sahu. Waɗanda aka faɗi su ne kawai haram.
Amma duk wanda ba a faɗi ba yana cikin halattattu. To a komai kai ta kiyasi, a komai na mu'amala halal ne, sai in shari'a ce ta haramta. Don haka ba a tambayan ina hujja, ba a tambayan ina hujja a nan, sai dai in aka hana ne ina hujjan hanawa. Amma a mu'amala komai halal ne. To akasin abin shine ibada. Komai a ibada shi kuma na bauta da za ka yi haram ne, komai haram ne. Ba a yadda ka yi bauta ba, ka motsa jikinka ko zuciyarka ko bakinka zuwa ga neman lada wurin Allah ba, sai in shari'a ce ta ce ka yi. Shi wannan ba a cewa ina aka hana mu, don wasu in ka ce musu ba kyau kaza sai su ce ina aka hana. Ai duk ibada ba a yadda mu yi ba sai in shari'a ce ta ce mu yi. Ai ba za a yi ta faɗin sunan komai ba, ce banda maulidi. Maulidi ba a san shi ba zamanin Annabi sassan. Don haka in ka ce ina aka hana mu, dama ai babu shi a ibada. In dai ibada ne da kake neman lada wurin Allah, to ba za ka yi ba har sai yin annabi ne aka turo maka yi ce ka yi. Amma a mu'amala fa komai ka yi ya halatta, sai in shari'a ta ce kar ka yi. To shine nan mala ya ce wal makasibu, dukkanin sana'a da za ka yi na neman dukiya, ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaq. Duk wanda ya bayyana gare ka halal ne, to wannan a sake ki halal, ka yi shi, ka nemi halal ɗinka. Dan an ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Kada ka manta rabanka na duniya. Shari'a ta baka dama ka nemi dukiya ta halal, amma kar ta shagaltar da kai ne. Illa ma zahara fasaduhu, sai abin da bannan shi ko cewa ba daidai ba ne ya bayyana gare ka. Wa in kana fasidan ya akuzu min al-fasidi mamsakata nafsihi. To na manan zai karanta mana ko? To amma idan abin ya kasance fasid, malam ya shiga da mu babin lalura yanzu. Bari in buga misalai da dama. Dukkan al'amarin tasarrufat almaliya na ƙasar nan, ina ba duk wani Ahlus sunna da ɗalibin ilimi shawara ya guje su. Dukkan tasarrufatul maliyya, saboda ma'anan tasarrufatul maliyya dukkan kai komo na kuɗi, harkan kuɗi, kaman banki, kaman revenue, tara kuɗin shiga revenue, kaman insurance, kaman mene kuma, kaman tax, dukkan al'amuran juye-juyen kuɗi. To ina ba ɗan uwa shawara ya nemi wata sana'a, kar ya kutsa, saboda asalin ƙasar ita ta gini ne akan abin da suke ce mata, kar mu fassara shi mai fassara mai tsauri, mu faɗe su yadda suke faɗi. Ta gini ne akan secularism. Secularism kuma wato wani yanayi ne na babu shari'a, na 'yancin tunanin ɗan adam, babu shari'a, ba wata dokan wata shari'a da take hukunta abin. Kaga in muka fassara da Hausa me za mu faɗi? Kalma ɗaya. A'a, kalma ɗaya. Ai ba Allah biyu ka faɗa. Menene secularism da kalma ɗaya na Hausa? Na taɓa jin 'yan jarida sun fassara, kuma da na ji ban ji wani yar a jikina ba, domin wannan fassarar ita ce daidai. E, ba addini, ai biyu ka faɗi, kalma ɗaya rak. Ba addini cikin al'amarinsu. Na? Eh, amma kusan haka ba shi ba. Ka ce maguzanci. Abinda ɗan jaridan ya fassara kenan. Ɗan jaridan ya fassara da cewa wannan ƙasa ce da take kan turban maguzanci. Shi ya an bashi ya fassara jawabin wani mutum, shi kuma yana cewa akan wannan hanya take ta babu addini ciki. Shi kuma da ya zo sai ce wai ya ce ƙasar nan Ƙasa ce akan turban maguzanci. Sai abin ya zama wani iri, amma kalma ce da za ta shiga fasara daidai da daidai. Wato yanayin babu addini. To tunda harkan kuɗin babu addini ciki, maganar musulunci ya ce babu, maganar musulunci ya hana babu, to kaga kenan muna ba 'yan uwa shawara kar su kutsa wannan. Akwai wuraren da za ka yi aiki babu kaikayi a zuci, amma al'amarin da yake ya shafi kuɗi, a dai sani na dai dukkanin wuraren aiki na dukiya a cikin ƙasar nan dukka akan riba yake tafiya da haram, akan riba da haram. Ban ji ba. Eh, da banki ne, da shi na fara ai. Banki na riba ana ce musu bunukun ribawiyya, amma akwai wasu bankuna da aka buɗe da cewa su sun cire riba a ciki, amma akwai ayoyin tambaya da ba mu samu amsa ba har yau. Su kansu yin mun tambaye su, su ce haka masu ba su fatawa suka ce musu. Akwai masu ba su fatawa a Kano, mu tambaye su. Akwai su da yawa ba su da amsa ba. Bi ma'ana abubuwa yadda ake sarrafa kuɗi a cikin inda ma aka ce ba na riba ba ne, akwai wasu abubuwa da ayan tambaya har yanzu bai warku ba a kansu. Don haka dai akwai haɗari ƙwarai, domin al'amarin haram, kada ka bari tsokan jikinka ta gina da haram. Duk daɗin da za ka ji a duniya na ɗan lokaci ne. Akwai sana'o'i ba iyaka, kowace sana'a halal ce har sai in shari'a ta yi magana a kanta ta nuna ba kyau. Amma in dai ba a nuna ba kyau ba, halal ne. Don haka hanyoyin sana'a da yawa, karka ce ma Allah ni ba ni da abin yi ne sai wannan, ba zai yiwu ba. Akwai abubuwan yi da yawa, kamar yadda wanda ya ƙi yin hijira ya bar gari zuwa wani gari wurin yi ma Allah ɗa'a, har aka rinjaye shi ya kafirci ko ya mutu a cikin ɓanna, in ya yi ma Allah magana cewa wato an rinjaye shi ne, Allah zai ba shi amsa da cewa shin ba mu sanya duniya ta zamo mai faɗi ba don ku yi hijira a ciki, ku canza unguwa, ku canza gida, ku canza gari? Me yasa ba ka yi ba? Inda a ce an dame ka, kamar barayi sun dame ka, za ka ji kai ka tashi ka bar gidan saboda an dami yanayin ka kai. Amma an dami imaninka, amma ba za ka iya tashi ba. Raunin imani kenan. To haka nan ba zai yiwu ba ka ce kawai kai ka rayu ne a kan shi, dole ne ka yi ƙoƙari ka fita. To nan malam ya kawo mana idan wa'azi ya zo maka, in wa'azi ya zo maka kamar yadda yake suratul baqara, in wa'azi ya zo kuma wantaha ya daina, falahu ma salafa ko wa amruhu ila Allah. A lokacin da wa'azi ya zo maka, mu ɗauki misali kana aiki a wani gidan riba ko kuma a waɗansu harkokin kuɗi wanda shari'a bata yadda da shi ba, sai ka ji wa'azi sai ka daina. To ai ka riga ka sai mota ana maka haya da ita da kuɗin, ka sai gida da kuɗin, ka sai tufafin jikinka da kuɗin, ka sai gasunan dai. To don rahama da tausayi na Allah sai ya bar maka su, amma fa da sharaɗi in ka daina, ka ji wa'azi ka daina, to duk an bar maka su, waɗannan mallakinka ne, naka ne. Ba a ce dukkan su ka tattara ka ƙona ba ko ka lalata su ba, sai aka bar maka. Shine falahu ma salafa, abin da ya gabata duk nashi ne, wa amruhu ila Allah, al'amarin shi yana ga Allah. To kai yanzu ka zama sabon mutum, sabon shigowa, kuɗin shiga ba zai zo ba ta wannan hanyar, ka rufe, ka yadda ba kyau, ka tuba. Amma duk abin da ka siya a da naka ne, an bar maka su. Ko ka tara kuɗi ka fara wata sana'a da kuɗin, duka an bar maka shi. To amma yanzu kuma da sharaɗin kar ka bari wani kuɗi ya ƙara shigo maka daga wancan hanyar, ka rufe, to Allah zai karɓi tubanka. To shine nan mala yake cewa in kana fasidan, in ko mutum ya riga ya samu kanshi a sana'a wacce take lalatacciya, To ya akuzu min alfasidi mamsakata nafsihi. To abinda kawai zai.